A ƙasar Mexico akwai wani ƙauye da ke da aƙalla mutane 300 da suka yi rayuwarsu a cikin bukkoki, wanda kowa na cikin ƙauyen ya kasance makaho, hatta dabbobin da suke rayuwa a cikin wannan ƙauyen sun kasance makafi. Ƙauyen mai suna Tatay Park yana cikin jerin ƙauyuka masu matuƙar ban al'ajabi a duniya. 'Yan ƙauyen sun yi imani da cewa wannan abin yana faruwa da su ne sakamakon wata bishiya da aka la'ance ta shekaru aru-aru da suka gabata, inda suka ce da zarar mutum ya yi tozali da wannan bishiyar yake makafin cewa. Wani ƙarin abin mamaki a ƙauyen shine ana haifar jariri ko jaririya da idanunsu garau, amma daga bisani bayan wasu 'yan kwanaki su ma suka rasa ganinsu. Bayan wasu bincike da masana kimiyya suka gabatar a wannan ƙauyen, sun ce akwai wasu ƙudaje masu guba a ƙauyen wanda da zarar sun ciji mutum shi kenan sai a haɗu da larurar rashin gani. Gwamnatin ƙasar ta Mexico ta yi yunƙurin canja waɗannan mutanen matsuguni, amma hakan ya ci tura domin mutanen ƙauyen sun fi ganewa da inda suke rayuwa a yanzu. Da fatan idan na tashi tafiya wannan ƙauyen akwai waɗanda za su raka ni, domin an ce gani ya kori ji, da a baka labari gwara kai ka ba da. Ni ce ta kwar kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya.